Tufa wata sabuwa. Yanzu-yanzun 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Katsina, yadda suka kashe jama'a suna tsaka da sallah. Sai dai wannan 'yan bindiga lallai sun nuna rashin imani matuƙa, kamar yadda suke iƙirarin cewar lalle su musulmi ne. To lallai bai kamata a ce an gan su suna kai irin wannan hare-hare suna kashe musulmi ba. Domin yanzu mutanenmu na ƙauye kwata-kwata ba su cikin zaman lafiya, wanda wannan hare-hare kullum yana ƙara tunkaro su ne, inda ake bin su ɗaya bayan ɗaya ana kashewa ba tare da sun yi laifin komai ba. Wannan kuma lalle ba ƙaramin zalunci ne ba. Abin da zai baka haushi shine mu nan ƙasar tamu Najeriya, za ka ga duk wani abin da ya shigo wannan ƙasar tamu Najeriya, mai kyau ne a'a ko mara kyau ne, in dai ɗan Najeriya ya riga ya fara yin sa, to lalle sai ya gundiri al'umma, kuma abu ne wanda ɗan Najeriya ba zai taɓa iya barinsa ba, wanda kowa ya san cewa lalle wannan harka ta'addanci da ake a ƙasar nan tamu Najeriya ba abu ne mai kyau ba, abu ne wanda ya saɓa ma addinin Musulunci, kuma ya saɓa ma dokar ƙasa, sannan kuma ya saɓa ma al'ada, wanda kuma 'yan Najeriya masu irin wannan aika-aika, manya-manyan malaman addini irin Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah, irin babban malamin addini Sheikh Bello Yabo Sokoto, Sheikh Murtala Asada Sokoto, sun sha fitowa suna kiraye-kiraye akan wayannan 'yan bindiga su ji tsoron Allah, su daina irin wayannan abubuwan da suke a ƙasar nan tamu Najeriya, domin shi dai zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. To amma duk irin wannan kiraye-kiraye da ake yi ma wayannan mutane, lallai suna da taurin kai, sannan kuma ba sa jin magana. Su suna ganin wannan hanyar da suka biyo wata hanya ce wacce za ta ɓille da su, wanda kuma kowa ya san cewa wannan ba ƙaramin ganganci ne wayannan mutanen suke yi ba. Irin wannan zaluntar al'umma da suke ko da wani lokaci, an sha fitowa ana ba su shawara su tuba su daina, amma kuma sun ƙi. Yanzu ba ku manta ba, babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto shine malami ɗaya tamkar da dubu, wanda ko da wani lokaci duk inda ya ga cewa talakawa za su samu matsala ko kuma za a zalunce su, wannan malamin addini yakan ƙoƙari ya fito lalle ya faɗakar da su. Amma duk da haka za ka ga lalle da dama manyan ƙasar nan ba sa son sa, inda suke ganin baƙin jinin sa, inda da dama wani lokaci kuma yakan ce lalle akan ƙoƙari a kai mishi hari domin shi ma ya rasa rayuwarsa, inda ko a kwanakin baya akwai wasu 'yan bindiga wanda suka shiga gidan wannan babban malamin addini suna nufin su kashe shi kuma sannan su garkuwa da iyalansa. To amma da yake wannan malamin addini ya riga ya yi shirin duniya kuma ya riga ya yi shirin lahira, lokacin da 'yan bindigan nan suka kai hari, lalle kafin su su fara harbi, lalle shi ma zai fara harbin sama, inda kuma take yanke 'yan bindigan nan da suka fahimci cewa lalle Sheikh Murtala Asada ya riga ya shirya abin da suke takama da ita dama bindiga ce, to shi ma yana da ita. To ganin haka 'yan bindigan nan sai suka karaya, inda suka haɗa ina su ina su tuni suka bar wannan yanki, tunda lalle idan ba su tau ba wannan babban malamin addinin Sheikh Murtala Asada, to a ƙarshe zai iya halaka su ko da wani lokaci. Dama shi ɗan bindiga bai da wani ƙarfi dama wanda ya wuce lalle bindiga. To tunda kuma cewar kai ma kana da ita, to a ƙarshe kaga babu wani abu da zai iya, kaga dole shi ma ya haƙura ya je wani wajen. Tunda yanzu a wannan lokaci su kawo share babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto, ni na tabbatar da ba wannan makamai a hannunsa, to da tuni fa labari ya riga canza. Irin wulakancin da ake mutane, lalle shi ma da tuni an yi masa, tunda an san cewa lalle shugaban yan bindiga Bello Turji ya sha ɗaukan alƙawari cewa lalle duk da ya ga wannan malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto, lalle zai kama shi ya wulaƙanta shi bainar jama'a. Amma kuma babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto ya ce lalle in Allah ya soya da ya fi ƙarfin Bello Turji, sannan kuma ya fi ƙarfin iyayen gidansa, domin shi dai wannan babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto ya sha fitowa yana tona ma iyayen gidan Bello Turji asiri, inda yake cewa lalle ministan tsaro lalle yana daga cikin hannu a cikin yan bindigan nan, kuma yana daga cikin mai taimaka musu. Sai dai irin wannan kalamai da yake faɗa, lalle ministan tsaro a kwanakin baya ransa ya ɓaci, inda ya ce lalle zai shigar da Sheikh Murtala Asada kotu domin ya zo ya amsa su tambayoyi, wanda kuma a ƙarshe ya ce in dai Sheikh Murtala Asada aka kama shi da laifin ƙarya, zai yanka musu wasu biliyoyin kuɗi, wanda kuma dole ya biya wannan taron kuɗi. In ko ba haka ba, a ƙarshe a mashi mugun ɗauri, a ɗaure shi a manta da shi. Kuma da ya ga abin da ya faru tsakanin gwamna Ganduje da Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, wanda rikici barke a tsakanin su. Dalilin haka kuma gwamna Ganduje ya amfani da ƙarfin mulki inda ɗaura wannan babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, yanda kuma a ƙarshe aka yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda wannan malamin addini har yanzu ƴan uwansa da abokansa da ƴaƴansa da suna bibiyan wannan shari'a domin su tabbatar da cewa an wannan malamin adalci, amma kuma har yanzu an ƙya mishi adalci, wanda kuma ko gwamna Abba Gida Gida tun kafin ya hau mulkin jihar Kano ake yaɗa jita cewa in ya hau zai taimaki wannan malamin addini, amma shi ma da ya hau ya watsi da wannan magana, wanda bai taimake shi.
Ba yanzu haka ya bashi a ɗaure, wanda kuma yanzu wannan malamin addini babu wanda ya san da zai fita. Gashi dai a zahiri a ƙasar tamu Najeriya, duk wani abu in ya taso irin wannan, zaka ji an ce lalle ka nemi lauya ya baka kariya. To amma za ka ga lauya in dai kana shari'a da gwamnati ne, bai da wani amfanin komai, ko da ka ɗauke shi aikin banza ne. Shi dai lauya mafi yawanci in ka ga yi amfani, to shari'a kake tsila tsakanin ka talaka da talaka, to wani lokaci shine lauya zai iya maka amfani. Amma in dai an ce ana shari'a ne tsakanin mai kuɗi da mai mulki, to za ka ga lalle in an je kotu lauyoyi za su goyi bayan mai kuɗi ne, sannan 'yan sanda za su goyi bayan shugaba ne, sannan haka kotu ma za ta goyi bayan shugaba ne. To kaga kuwa kai in kana da kuɗi ba wani abu za ka iya da mai mulki. Abin da ke faruwa kenan, domin yanzu za ka ga 'yan masu mulkin ƙasar nan za ga suna amfani da ƙarfin mulki, wani lokaci suna yin ta'addanci, in za ga an kama shagunan mutane an rushe koko gidajensu, wanda kuma a ƙarshe in ka fito kai magana sai a turo 'yan sanda da sojoji sai su kama ka kawai su kai ka tsare ka. Ga su wannan 'yan sanda da sojoji sun san kana da gaskiya, amma saboda wayanci yana da mulki ne kawai su ba suna goyon bayan mai gaskiya ne ba, a'a, suna goyon bayan mai mulki ne, kawai sai a kama ka kai ka gidan yari a tsare ka. Yanzu ku duba ku ga Nasiru El Rufai, duk irin wayannan abubuwan da yake fitowa yana faɗa akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da Nuhu Ribadu, kowa san cewa abubuwan da yake faɗa ba shari ba ne, gaskiya ne. To amma ku duba ku gani, saboda ba mulki hannunsa, ku duba ku gani da aka yi amfani da ƙarfin mulki, wanda an yanzu an kama shi an tsare shi, wanda ma mutane da dama sa zargin cewa yanzu Nasiru El Rufai ba za a taɓa sakin sa ba. A ƙarshe sai an zo an gama wannan zaɓen lami lafiya ƙalau. Tinubu ya tabbatar da cewa ya riga ya zarce, tunda dama shi ɗan adawa ne, wanda kuma daga baya za a iya sakin sa, inda kuma wasu ke ganin cewa lalle kila ma yanzu Nasiru El Rufai za a bar shi a gidan yari ne ya ci gaba da zama har Bola Ahmed Tinubu ya gama mulkin sai sauka. In ya so idan 'yan jam'iyyar sun hau mulki za su iya mashi afuwa, idan kuma ba su hau mulki ba sai iya dawo a gidan yari, tunda dama irin wannan son zuciya an riga an taɓa an saba yin sa ba su ɗaya ba su biyu ba. Ku duba ku gani, wani wanda ake kira da Hamza Al-Mustapha, shi ma haka aka yi masa. Duk lokacin da aka kama shi yana matashi aka kashe gidan yari, sai da ya kwashe shekaru akalla ɗaiɗai, sai da ya kwashe shekara 14, da ƙyar ne yanzu ya samu aka yi mishi afuwa, wanda kuma shi ma ya fito yana daga cikin wanda suke son takara a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma lalle shi ma ana sa ran wannan zaɓe da za a yi na gaba na shekara ta 2007 lalle da shi zai fito ya buga da 'yan takara irin su Atiku Abubakar, wanda in Allah ya ba shi sa'a ya samu mulki a ƙasar nan shikenan, in kuma bai samu mulki ba dole dai ya haƙura. Amma dai yanzu an samu dai an mishi afuwa, wanda kuma shi ma lalle ya daɗe a gidan yari yana cikin matuƙar shan wahala. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
An kashe mana mutane bila adadin a cikin masallacin nan, yayin da babu wani wanda zai ce ya fita da ranshi a cikin masallacin nan, illa mutum biyu da suka fita, su ma silin suka shige. Wallahi mun ga bala'i, mun ga tashin hankali, yayin da mun nemi taimako daga hukumar gwamnati amma ba mu samu ba, kama daga karamar daga gawar dinmu zuwa local government dinmu zuwa Katsina State, babu jami'in tsaron da mu kira ba a wannan guraren domin a taimake mu da bala'in da muka samu kanmu a ciki, amma wallahi hakan bata samu ba daga gurin jami'an tsaro.
Mun ji an ce kusan wannan ba shine karan farko ba.
Hakika wannan ta'addancin da aka yi mana ba shi ba ne karan farko. Mun samu ta'addanci a baya a shekara ta 2022. An mana wannan ta'addancin, aka zo aka ratse mu a masallacin nan da ka galla, aka ratse mu muna sallar isha'i, aka kashe na kashewa, aka ebi yan uwanmu da iyayenmu aka tafi da su daji, aka je kwana da kwanaki, muka yi asarar sama da miliyan 20 akan wannan hidimai. Kudin fansa kenan. A sannan muka sai mashina muka kai, sannan muka samu wasu suka dawo, a haka ma sai da aka kashe wasu a hannunsu.
Kamar me kuke buƙata mahukunta su muku a garin?
Alhamdulillahi, masu dama hukuma kenan, masu hannu da shuni a cikin tahiyan nan su ne hukuma, masu maganin wannan matsaloli su ne kuma muke buƙata su duba wannan al'amari da ya faru, domin me duk hanyar da ake bi mu isar da saƙonmu lokacin da ake mana wannan ta'addancin, kamun su shigo ma na kira an ƙi daga waya, na tura text message na ce ku taimake mu, mutanen nan mashin sama da 50 sun sha mai a garin Yargoje, sun yo kudu, amma yanzu magana muke gasa a cikin garin Burdigau, sun zo sun taru, ba su wuce ba, ba kuma su koma ba, za su afkowa garuruwanmu su kashe mu, ba mu san irin ta'addancin da za su yi mana ba. Ku taimake mu, ku taimake mu. Wannan na yi text message na tura, ba a taimake mu ba, wanda tsakanin mu da Burdigau bai wuce kilomita 4 ba yanzu haka magana da muke da ku, inda suka je suka taru. Na ce ku taimake mu, ba su taimake mu ba. Daga nan muna nan muna nan har ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, sanda asuba za ta zo, na ce a taimaka mana, mutanen nan ba su koma ba, amma ba a taimake mu ba. Muna ta kai report ga jami'an tsaro, ba wanda ya kawo mana tallafi. Muke kallon cewa wannan matsalar kuwa, a binciken da muke gani kuma da tunanin da muke da zargin da muke yi, lalle akwai hukuma cikin wannan al'amarin. Muna zargin hukuma da wannan sa hannunta a cikin wannan ta'addanci, domin idan babu hannunta a cikin wannan ta'addancin, ba yanda za a yi mu sanar da su, mu kira su, mu masu text message, babu alamun taimako a cikin al'amarin nan. Kuma tsaka da abin da ake yi ma, inda Allah ya kuɓutar da ni, na sha da kyar ina kallon su sun cika garin nan bila adadin.
Ban iya daga waya, ina kallon su gasa a gaba na, Allah bai nuna ba sun ganni ba. Na daga wayata kamar in kira, na yanke, na rubuta text message, na ruga, na ce su taimake mu, su kawo mana dauki, ko da korar su yi, in ma ba za su kashe mana su ba, domin yanzu haka sun fara magana za su fara kona mana gidaje. Babu wanda ya kawo mana dauki. To muna roƙon Allah, muna taimaki roƙon gwamnatin wannan ƙasa da muke ciki ta taimake mu, ta taimake mu, ta kawo mana dauki a wannan yanki namu, kama da ƙaramar hukumar Malumfashi har zuwa ƙaramar haka ma jihar gaba ɗaya. Wallahi muna cikin tashin hankali a jihar Katsina, muna cikin tashin hankali a ƙaramar hukumar Malumfashi. Wallahi masifar da muke ciki, Allah ne kawai ke kare mu, amma wallahi hukumomin jihar Katsina da hukumomin Malumfashi da suke zaune da ƙarfi namu, wallahi babu wata gudunmawa da suke bamu.
To yanzu misali kamar adadin waɗanda wannan abu ya ritsa da su na ibtila'in za su kai nawa?
Hakika mutanen da ibtila'in ne ya ritsa, wanda Allah ya sa suka san suka kashe mana, wanda a ce gawa ce, sun kashe mana gawa sama da gawa 32 wa'anda sun kashe, sai kuma wa'anda suka kona mana, san adadin su ba a cikin ɗakuna.
Shi ina limamin masallacin?
Shi ne ma masallaci sun harbe shi, sun kashe shi, wanda mutumin yayana ne. Yayana ne, sun harbe shi a cinye, sun harbe shi a ciki, wannan hannun sun karya shi, wannan hannun sun karya shi, ba inda ban taba shi ba a jikin shi a lokacin.
Wai misali kamar wani zai ce akwai wani abu da ya taɓa faruwa tsakanin al'ummar garin nan da su ne?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar da kai muni. Wannan abin da ake ta zargi, akwai wanda suka ɗora a BBC suka ce wai an masu kwantan ɓauna an kashe su, wai shi yasa sun zo ramuwar gayya. Wanda ya faɗi wannan labarin ya haɗa mu da su ne, ya ƙara haɗa mu da su ne, ya nemi ta'addanci ya ci gaba ya tsaya ba. Amma mu abin da muka sani a wannan abu, wa'annan mutane ba mu san wa'inda suka tarbe su ba. Mu zargin ma da muke, jami'an tsaro ne da su, mun su ne ke da alhakin kare mutane dukiyoyinsu. Mu yanda mutane suka ji harbi gabas da mu, mu ma daga nan haka muke jin wannan harbi, ana ta wuta wuta har gari ya waye ana wannan bala'i. Sannan kuma garin Allah ya waye, aka zo aka ce mana jami'an tsaro sun zo, sun zo gurin da aka yi artaban nan, sun ki ɗaukan ma gawai, kuma sun juya sun tafi, ko ba ga wani ba. A ƙarshe ni an ce in je gurin, na ce ban zuwa, na ce ban zuwa. Me zan yo? Wannan haƙƙin gwamnati ne ta je ta ga abin da ke faruwa, ta binciki ma wanda suka yi aiki, su yi in akwai mataki za a ɗauka akan wannan bala'i su ɗauka, domin wannan guri suka je suka yi musu aiki, hanyar su ce.
Yanzu misali bayan faruwar wannan abu, kamar suwa da suwa suka zo wannan gari domin jaje ko ta'aziyya?
Hakika a ɓangaren jaje ko ta'aziyya da wannan ibtila'i ya faɗa mana, mafi yawanci mafi rinjayen mutane sun bakin ciki, sun ji zafin wannan abu da aka yi mana, amma mafi rinjayen su sukan tsaya su fake ga bakin hanya, ba ma su shigowa. Kalilan ne wa'inda za mu iya cewa sun shigo, ni na gansu ido da ido, sun mana ta'aziyya, sun mana jaje. Na farko akwai mai garinmu, tabbas mai garinmu ya zo nan, ko ba ka bane ba, ya tako hannun, na ido da shi, na yi hannu da shi, na gan shi.
Na kamar shugaban karamar hukuma?
Shugaban karamar hukumar ban gan shi ba, bai zo ba.
Dan majalisa?
Dan majalisa bai zo ba.
Shi gwamna fa?
Shi gwamna bai shigo wannan garin ba. Wakilan shi ba shigo ba. In kuma akwai wanda ya ce ya gansu, mu gansu. Galadima bai shigo gurin nan ba.
Na dan mai da kai baya kaɗan, wacce rana da wani al'amari ya faru, me za ka iya tunawa ka gani?
Alhamdulillahi, abin da zan iya tunawa a ranar da ya faɗu wannan abu da asuba, babu abin da ya fi ɗaga min hankali irin in kai wa wanda nake ganin zai taimake ni kuka.
Lokacin da mutanen suka zo, me ka gani?
Alhamdulillahi, lokacin da mutanen nan suka zo, na kalle su malai kamar yadda nake kallon ku haka, saboda Allah ya kubuta da ni kuma ya aje ni inda zan gansu. Lalle mutanen nan na ga sun yo zugar da bana tunani. Mutanen nan duk ilahirin hilin nan ga maka sun cika garin nan, kuma mutane ne wa'anda wasu ma suna sanye da kayan sojoji. Akwai mutum uku rigar shi ta soja ce, wandon shi ta soja ce. Akwai mutum ɗaya na kalle shi, wandon shi na soja ne, yana da farar riga. Shi ka ko cire bindiga shi ma bai yi ba, a rataye take kuma ana bin shi a baya. Da suka gama kashe wanda za su kashe, suka ga ba motsin kowa, sai suka ce za mu hau kona garin kawai, kona garin za mu tashe su.
Ta Allah ya kyauta.
Kamar maganganun da suke yi a lokacin, Hausa suke yi ko?
Akwai wanda suna yin Hausa, suna yin Fulatanci, suna yin Hausa, suna yin Fulatanci, amma zam Fulani ke magana.